Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi Allah-wadai da hukuncin da ke neman soke rajistar jam'iyyar ADC da wasu jam'iyyun adawa, yana mai cewa hakan barazana ce ga dimokuraɗiyyar Najeriya. Atiku ya ce hukuncin ya zo ne duk da umarnin kotun ɗaukaka ƙara da ta dakatar da ci gaba da shari'ar har sai an kammala sauraron ƙarar da ke gabanta. Ya bayyana matakin a matsayin yunƙurin raunana jam'iyyun adawa gabanin zaɓen shekarar 2027. Ya kuma zargi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da mayar da hankali kan siyasa maimakon magance matsalolin da suka haɗa da rashin tsaro, talauci da matsin tattalin arziki. Atiku ya tabbatar da cewa ADC za ta ci gaba da neman kariya ta hanyar doka, tare da kira ga ɓangaren shari'a, kafafen yaɗa labarai da ƙungiyoyin farar hula su kare dimokuraɗiyya da tsarin jam'iyyu masu yawa a ƙasar.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka da ƙaruwar amfani da jirage marasa matuƙa a yaƙin fiye da shekaru 3 da ake gwabzawa tsakanin sojin Sudan da mayaƙan RSF, wanda ta ce cikin watanni 5 na farkon wannan shekarar nan, makamantan hare-haren sun kashe fararen hula fiye da 1,000. Shugaban Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk, a jawabinsa gaban zaman taron hukumar da ya gudana a birnin Geneva, ya ce akwai takaici matuƙa kan yadda ɓangarorin da ke rikici da juna a ƙasar ta Sudan ke sauya salon hare-harensu ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa wajen kisan ɗimbin fararen hula. A cewar Turk, amfani da jiragen marasa matuƙa ya taimaka wajen faɗaɗar wannan yaƙi, tare da ƙaruwar fararen hular da rayukansu ke ci gaba da salwanta. Yaƙin, wanda aka faro cikin watan Afrilun shekarar 2023, shi ne mafi muni da Sudan ta gani a tarihi, inda ya raba miliyoyin iyalai da muhallansu, baya ga kisan ɗimbin fararen hula da kaso mai yawa na mata da ƙananan yara. Turk ya bayyana cewa daga watan Janairun shekarar nan zuwa Mayun da ya gabata, sun tattara alƙaluman fararen hula fiye da 1,000 da hare-haren jirage marasa matuƙa ya kashe a sassan Sudan, walau a hare-haren da soji ke kaiwa ko wanda mayaƙan RSF ke kaiwa. Hukumar ta ce ɓangarorin sun kai hare-haren hatta a asibitoci da cibiyoyin kula da ƙananan yara, har ma da makarantu da sansanin 'yan gudun hijira. Dakarun sojin Najeriya sun samu nasarar ceto Hajiya Amina Abubakar, matar marigayi Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya, bayan sun yi artabu da 'yan bindiga a jihar Katsina. Wata sanarwa da daraktan sashen yaɗa labarai na rundunar, Sama'ila Uba ya fitar ta ce dakarun haɗin gwiwa na Operation Fansan Yamma ne suka ƙaddamar da samame a ƙaramar hukumar Matazu. Jami'an tsaro sun yi karo da 'yan bindigar ne a ƙauyen Tunga, inda hakan ya tilastawa ɓarayin tserewa saboda matsin lamba. Sai dai sanarwar ta ce kafin 'yan bindigar su tsere, sun harbi matar janar ɗin, amma sojoji sun ceto ta da rai tare da ba ta agajin gaggawa kafin suka kai ta asibiti domin kula da lafiyarta. An sace tsohon kakakin Rundunar Tsaron Najeriya, Manjo Janar Rabe Abubakar, tare da matarsa a ranar 30 ga watan Mayu, lokacin da suke hanyar Marabar Musawa zuwa Kafin Soli. A ranar 13 ga watan Yuli ne gwamnatin jihar Katsina ta sanar da cewa tsohon janar ɗin ya rasu a hannun 'yan bindigar sakamakon fama da matsalolin rashin lafiya na ciwon suga da hawan jini. Hukumomin soji sun tabbatar da cewa suna nan suna ci gaba da farautar ragowar 'yan bindigar da suka gudu a yankin.
Rahotanni na nuni da cewa gwamnatocin soji a ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar na ci gaba da kakaba matakan da ke takaita 'yancin kafofin yaɗa labarai da kuma 'yancin faɗin albarkacin baki.
Tun bayan juyin mulkin da ya faru tsakanin shekarun 2020 zuwa shekarar 2023, hukumomin ƙasashe sun kafa dokoki masu tsauri kan tsaro da yaƙi da ta'addanci, lamarin da ya baiwa gwamnati damar kama 'yan jarida, masu fafutuka da masu wallafa labarai a kafafen sadarwa. An kuma ruwaito rufe wasu gidajen rediyo masu zaman kansu a shafukan labarai na intanet. Masu rajin kare haƙƙin bil'adama sun ce wannan matakin ya sanya jama'a cikin fargaba da taƙaita bayyana ra'ayoyinsu. A Burkina Faso, wasu 'yan fafutuka sun ce suna fuskantar matsin lamba daga gwamnati, yayin da wasu suka tsere zuwa ƙasashen waje saboda dalilan tsaro. Duk da cewa gwamnatocin soji suna cewa matakan na da nufin yaƙi da ta'addanci da tabbatar da tsaro, masu sukar su na ganin ana amfani da su wajen murƙushe masu adawa da gwamnati. Ƙasashe da dama na duniya sun yi maraba da yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka da Iran suka cimma, tare da bayyana fatan cewa za ta kawo zaman lafiya da kuma sake buɗe mashigin ruwan Hormuz domin farfaɗo da harkokin sufuri da kasuwanci. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya bayyana yarjejeniyar a matsayin mataki mai muhimmanci, yayin da Faransa, Birtaniya, China, Pakistan da Japan suka nuna goyon baya da fatan ɗorewarta. Haka kuma Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya yaba da cimma yarjejeniyar, yana mai kira ga ɓangarorin biyu da su ci gaba da mutunta sharuɗɗan sulhu domin tabbatar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Shugabar Asusun Bada Lamuni na Duniya IMF, Kristalina Georgieva, ta yaba da yarjejeniyar sulhu da Iran da Amurka suka cimma, tana mai cewa hakan zai taimaka wajen rage matsin tattalin arziki da rikicin ya haifar. Ta bayyana cewa tasirin rikicin kan kasuwar makamashi ta duniya ba zai gushe nan take ba, musamman bayan watanni ana fama da tangarɗar zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin Hormuz, muhimmin hanyar jigilar mai. Georgieva ta ce ƙasashen Afirka da dama, ciki har da Habasha, Malawi da Zambiya, sun fuskanci ƙarancin mai da tashin farashinsa, yayin da farashin mai ya ƙaru sosai a wasu ƙasashe kamar Lesotho, Rwanda da Tanzania tun bayan ɓarkewar rikicin.